Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 17. To me ma dan na taba wannan yar cangaleliyar kafar taki, inda nake da mata yar duma-duma kyakkyawa da ita, me za ki riƙa wani haɗa taba wannan kafar taki? Hawaye ne suka zubo wa Nadiya masu zafi, sai kuma ta fashe da kuka. Tsayawa kallon ta sai ya ce, to kuma kukan na me? Kin kula shi ta bare ta amsa mai, sai ma juya mishi baya da ta abinta ta ci gaba da kuka. Jikin Sam ne ya sanya, hakan ya sa ya ja kujera ya zauna tare da cewa, baby, kukan me kike yi ne? Nan ma dai bata kula shi ba, sannan ta ki juyowa sake kallon ta ya ce, shikenan, tunda ba za ki ci komai ba, zan tafi, zan turo miki da nas ɗin da kika ce kina so, amma ki daina kukan nan please. Bata kula shi ba, haka bata daina kukan ba, miƙewa yayi tare da barin ɗakin. Juyowa Nadiya ta harari bayan sa tare da cewa, wallahi matarka bata fi ni ba, ta ba da tana turo baki kamar wacce take magana a gaban shi. A tsakar gida baki ɗayan su suke zaune, Umma da Inna Jummai sai babu Lantana, duk suna hira jifa jifa, duk da har yanzu Inna Jummai bata gama warwarewa ba. Da ƙarfi Inna Mari ta ranga da sallama. Turu ta tsaya kallon su ɗaya bayan ɗaya da mamaki a fuskarta. Matsa gaban sai tare da cewa, to ikon Allah, ya kuma wani sabon salo aka fito da shi. Babu wanda ya tanka ta a cikin sa, hakan yasa ta ce, yo an zo mana da salon iskanci kuma yau cikin gida. Yau in ba iskanci ba an taba zama a tsakar gida haka ana hira ne? Bayan haka kuma sai da aka gabana nan domin a yi gulma ta son ran ko? Ta faɗa tana zuba musu uwar harara. Mikewa tsaye Lantana ta ce, ke Mari, wai an faɗa miki tsoron ki muke ji ne? Ya za ki zo ki tsaya mana a katamkar waɗanda kika samu 'ya'yanki kina faɗa mana magana? Wallahi ki kiyaye ni, idan kuma ba haka ba zan zo na nuna miki asalin kalata. Wani mugun murmushi na Mari ta ce, ai ba da ke nake balantana, ke ki ji da abin da yake damun ki ma, ni wallahi tausayi ma kike bani. Abu ta Lantana ta ce, uban waye yake baki tausayi ke Mari? Wallahi yau zan yi maganin ki. Ta faɗa tana takuma wuyan Inna Mari. Dan ba ne ya kauriya tsakanin Inna Mari da Lantana, da sauri Umma ta muke ta shiga tsakanin su. Tana cewa, subhanallahi, menene hakan kuke yi kamar wasu ƙananan yara? Ta faɗa tana ƙoƙarin bambare Inna Mari daga jikin Lantana. Da ƙyar ta sake ta, sai faman huci take tare da hura hanci tana haki. Kallon Lantana ce ta ce, wallahi sai kin san kin yi da Mari, sai na nuna miki ni din ba abokiyar ki bace. Ta faɗa tana ɗaukan jakarta da ta faɗi ƙasa. Dariya Lantana ce ta ce, ai kuwa yanzu na nuna miki ke ba sa'ata bace tabbas, tunda ko banza kin ci na jaki, kuma wallahi kika sake gigin faɗa min magana sai na sake maimaita miki wanda ya fi haka. Wani mugun kallon tsana Inna Mari take bin Lantana da shi, sannan ta ce, baki san wace ce Mari ba Lantana, tunda kike rayuwarki a gidan nan baki san wace ce Mari ba, amma yanzu kina dab da sanin wace ce ni. Tana faɗan haka ta wuce ɗakin da ta fara ƙoƙarin buɗewa, idanuwanta sun yi mugun ja tamkar wacce ce kuka. Kallon Lantana Umma ta yi ta ce, haba Lantana, me yasa kika yi haka? Ai hakan san bai kamata ba, da biki biya mata kun haɗa jiki da sunan damba ba. Mama uku barni da banza tsohuwan nan na koya mata hankali, wallahi matan nan ta ishe ni, haba sai ka ce ita muke aure duk ta bi ta ishi mutane. In na ji mai take zaune bata kula su ba, ita kamar bata wajen, dan yanzu ita ba wannan ba ne ya dame ta. Inna Mari kuwa tana shiga ɗakin wurgar da jakarta ta yi ta Hausa da Marwa a ɗakin. Tabbas abin da Lantana ta yi mata yau babu wanda ya taɓa aikata mata abu makamancin wannan. Dole ta sake ɗaukan babban mataki a kanta idan dai haka za ta ci gaba da mata a cikin gidan nan, to ba shakka tana da bata kunya. Bayan sallar isha'i Abba ya shigo kamar yadda ya saba, a kicin ya tsaya ya ɗauki kwanukan abincin shi ya nufi ɗakin Inna Mari. Tana zaune abin duniya da ya ishe ta, ya shigo. Miƙewa tsaye ta tare da amsar abincin ta ce, mai gida, yau baka shigo da wuri ba fa. Ina dai fatan lafiya. Zama ya tare da sauke numfashi ya ce, wallahi yau saura kaɗan 'yan sanda su tafi da ni su kulle. Waro ido Inna Mari ta tare da zama a kusa da shi ta ce, na shiga uku ne Mari. Me ya faru mai gida? Wannan mara mutuncin lawalin nan ne mai masara, akan yana bi na 15,000 shine har da kira min 'yan sanda. Wallahi Mari da ƙyar na sha a wajen su, sai da ne musu alƙawarin zan ba shi kuɗin sa nan da sati ɗaya. Kai Allah da ya tsine wa lawali, yanzu akan shegiyar 15,000 in ce zai saka a kulle ka? Wallahi fa Mari, ba komai, kwantar da hankalinka, zan saka su Musti su biya maka.
Kai da kake da yara maza, akwai wani ɗan iska da zai tayar maka da hankali ne? Kallon ce ya ce, shi yasa ko da yaushe nake alfahari da ke Mari. Ina son yaran ki fiye da sauran yara na Mari. Gashi suna da kuɗi Mari, wace sana'a suke yi ne? Hararsa na Mari ce ta ce, to kai ina ruwanka da sana'ar su? Ba dai suna samun kuɗi ba, babu ruwanka da jin sana'ar su, kawai ka yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a. Haka ne kama, amin, Allah ya taimake su. Ba na abincin nan, yunwa nake ji, ko abincin rana ban ci ba. Kallon shi ta ce, to ka ga miƙe ka je ka wanke hannunka ka dawo kafin na zuba maka. Miƙewa bai ya fita da ƙarfi na Mari ta ce, ka taho da ruwan sha. Da sauri ta miƙe ta ɗauko jakarta ta buɗe ta ɗauko kullun maganin da bokanta ya bata. Dawowa ce ta buɗe abincin ta zuba mishi a tire, sannan ta zuba miya kafin ta barbaɗa maganin a abincin. Dawowa ce ta zauna bayan ta gama faɗi abincin Abba da maganin. Hannunsa ɗauke da kofin ruwa ya shigo ya ajiye a gefen abincinsa, sannan ya zauna ya soma ci ba tare da bismillah ba. Murmushi na Mari ta sakar masa lokacin da ya kai loma uku a bakin shi. Da ƙyar take taka kafafuwanta har ta je bakin gate ɗin gidan. Ajiye akwatin kayanta ta tare da fara kwankwasa ƙofa, mai gadin gidan ne ya buɗe yana faɗin, waye? Kallon shi Ramlat ta yi tare da cewa, ka buɗe mun mana, kana tambayar waye, kai makaho ne? Idanu ya kura mata dan shi kan san bai gane ta ba, dan tunda yake a rayuwarsa bai taba ganin ta ba. Ke wace ce Hajiya? Ba kowa a gidan, ya faɗa yana sake fitowa waje. Kamar ya ba kowa, ina abba na ya tafi bayan ya ce min yana gida? Da mamaki ya kalli ta kafin ya ce, Hajiya, ko dai kin yi mantuwa? Ba nan zaki zo ba, domin mai gidan nan ba shi da ya ko ɗa. Kai ko mata ma ba shi da ita. A matuƙar arziki Ramlat ta ce, kai matsa min na shiga cikin gidan. Nan gidan mahaifina ne, idan baka sani ba na sanar da kai. Tabada tana mai tura shi ta shige cikin gidan. Da mamaki yake sake kallon ta lokacin da ya ga kafarta a sake. Ko ta sake koma irin ta guragu. Amma kuma lafiya kalau ta tsaya a gabansa. Yanzu kuma fa ta ture shi. A bayyane ce, ikon Allah. Ko da Ramna ta shiga cikin gidan babu kowa, hakan ya sa ta nufi wani ɗaki ta ajiye kayanta sannan ta dawo. Tana jiran mahaifinta amma shiru kake ji, haka ta kwana a gidan ita kaɗai ba tare da kowa ya shigo gidan ba. Washe gari Mubarak ne ya fara kawo su Umma abin karyawa daga gidansu. Da mamaki Umma ta kalle ta ce, Mubarak, irin wannan wahalar da sassafa ka? Murmushi ya ce, a Umma, ba wahala ba ce, ya mai jikin? Murmushi Umma ce mishi sannan ta ce, jiki alhamdulillah, gashi na har an kunce kafan ma. Masha Allah, insha Allah kafar ta kusa warkewa tunda har an kunce. Ya faɗa yana sata kallon Nabiya wacce kanta ke ƙasa. A hankali ita ma ta ɗago idanuwanta jin kamar ana kallon ta. Karab idanunsu ya da na juna, murmushi ya mata. Ta ƙasa da kai akan idanun Nadiya, kallon su take ɗaya bayan ɗaya ganin magana suke da ido. Murmushi ta tare da sake kallon Mubarak ɗin, kallon Nabiya ta ce, Nabiya, na Allah ki je waje ki duba Nabila, shiru har yanzu bata dawo ba. Miƙewa Nabiya ta ce to, ta faɗa tare da ficewa. Da sauri Mubarak ma ya miƙe yi wa Umma sallama ya fita. Murmushi Nabiya ta yi tare da addu'a a zuciyarta da Allah ya sa 'yar uwarta ta samu miji, domin ta riga da ta yaba da hankalin Mubarak. A bakin Muranda Mubarak ya samu Nabiya, da sauri ya tsayar da ta tare da cewa, haba dan Allah, irin wannan wahalar da ni haka da kike yi? Ya faɗa yana mai ƙarasowa inda take tsaye. Murmushi ce tare da rufe fuskar ta ce, ni na isa na wahalar da kai ya Mubarak? Sosai kuwa Nabiya, saura kaɗan ki saka zuciyata ta buga. Waro idanuwa ce ta ce, rufa min asiri ya Mubarak. Dariya ya tare da cewa, o baki yarda ba ne na buɗe miki ki gani yadda kike mata illa ne? Rufe idanuwanta ce da hannayenta, kallon ta ya ce, mu samu wajen mu zauna mana, magana nake son mu yi. Kallon shi kawai ce ba tare da ta ce kuma ba, hakan ya sa ɗan gefe akwai wasu fararen kujeru ya ja musu suka zauna. Kallon ta ya ce, Nabiya, ina son na faɗa miki abin da yake zuciyata ne. Nabiya, ina son ki kuma da aure nake son ki. Sannan ba na son ɓata lokaci idan har ba damuwa. Domin mami ta damu da magana aure na. Tana son ta ga aure na a nan kusa. Hakan yasa nake so na turo magabata na a yi magana aure mu. Kuma karki ga yarwarki tana asibiti, a'a kawai za a yi tambaya ne. Kafin Allah ya bata lafiya sai a yi maganar biki.
Shiru Nabiya ta bata ba shi amsa ba, hakan ya sa Mubarak ya ce, "Bana son na takura miki Nabiya, idan har kina da wanda kike so ba sai kin takura kanki ba, ki faɗa min gaskiya kin ji?" Ya faɗa a hankali yana kallon fuskarta. Kallon shi ta ce, "Aya Mubarak, ba ni da kowa wanda nake so. Sannan magana aure da kai zaka tura gidanmu domin ji daga bakin yayana, ni ba ni da ja akan da abin da suka yanke." Murmushi ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Yanzu ni nake da filin kenan. Masha Allah, Allah na gode maka da babu kowa da yake neman wannan santaleliyar matar tawa." Ya faɗa yana sake kura mata idanuwa. Rufe idanuwanta ce tana murmushi. Mubarak murmushi ya sannan ya daga idanu yana kallon Nabila da take kallon sa da mamaki. Da murmushi a kan fuskarsa ya ce, "Yauwa kanwar mu, zo ki zauna a nan ke ma ina son magana da ke." Dariya Nabila ta yi ta ce, "To ai kuwa gani nan ya Mubarak," ta faɗa tana jan kujera ta zauna. Kallon Nabiya ya ce, "Kin ga uwarki ta kusan zama matar aure. Saura ke ki faɗa min akwai wani ne da yake zuwa wajenki wanda zan haɗa ku?" Waro idanuwa Nabila ce ta ce, "Aya Mubarak, rufa min asiri. Ni babu kowa da yake zuwa wajena, ni yar karama da ni ai ban kai aure ba." Sai dai ita Nabiya, ta faɗa tana nuna Nabiya da ke hararta. Dariya Mubarak ya ce, "Ai kuwa hakan yi mun daidai da ya zama baki kai auren ba. Kin ga kenan ni zan nemo yar karama kanwar mu mijin aure." Turo baki ta ce, "Ni fa bana son wannan zancen ma ya Mubarak. Ka ga ma tafiya zan yi." Ta faɗa tana miƙewa. Sef ne da ya shigo asibitin yanzu ya tsaya a wajensa tare da cewa, "Kai kuma lafiya ka saka yara a gaba da sassafen nan?" Ya faɗa yana kallon su Nabiya. Kallon sa Mubarak ya ce, "Barka da safiya Sef. Ina kwana ya Sef?" Duk suka faɗa baki ɗayan su. "Lafiya lauya kuke?" "Lafiya kalau," suka faɗa suna masu barin wajen. Kallon sai Mubarak ya ce, "Ya daga zuwan kaka kuran mun mata da kanwa?" Kallon sa Sef ya ce, A aure kai ban sani ba." Dariya ya ce, "Ina dab da yin auren dedin. Na samu matar da nake so, alhamdulillah." Shi ma Sef ɗin dariya ya ce, "Kwangara abokina. Na taya kamar na," ya faɗa yana shiga cikin asibitin. Mun bayan shi Mubarak yana ce mishi, "Ni fa ina son mu yi magana mai muhimmanci ne din." Tare suka shiga ofis ɗin Sef, sai da ya ajiye karamar jaka hannunsa sannan ya waiwaya ya kalli Mubarak. Ya ce, "Ni kan ka cika min kunne Mubarak, menene magana taka haka?" Kallon shi ya ce, "O dan na ce za mu yi magana yasa kake son kai min wulakanci?" Murmushi ya ganin Mubarak yana sanya fushi ya ce, "No, ba haka ba ne abokina. Zauna mu yi magana, ni ma yana da magana da nake son na yi da ku." Zama suka yi a tare sannan Mubarak ya ce, "To idan kai ma maganar mai muhimmanci ce, me zai hana mu kira Kasim tunda yana gari, ka kowa zai samu shawarar dan uwansa. Haka ne, kira shi a wayar ka please." Kiran wayar Kasim Mubarak ya, amma har ta gama ringin ta katse bai daga ba. Sai da ya sake kira na biyu kafin ya ɗauka, muryarsa cike da bacci. "Mubarak, ya aka yi ne? Kar je na tashe ka daga bacci." "Wallahi Mubarak, lafiya je ko?" "Lafiya lau, dama neman ka muke ni da Sabi yanzu." Miƙewa zaune ya ce, "Ina fatan dai lafiya." "Lafiya kalau, amma muna son haɗuwa yanzu idan ba damuwa." "A ina kenan?" "Mada a wajen cin abincin nan Aminci." "Oke, gani nan zuwa insha Allah." Daga haka suka katse kira. Kallon Sabi ya ce, "Wa ce maka za mu fita?" Murmushi Mubarak ya ce, "Sab kenan, na san baka ƙarya. Ni ma kuma bana ƙarya. Na fito mu je can kawai za mu. Na ce mu je can ɗin ne domin za mu fi jin daɗin tattaunawa." Miƙewa ya ce, "To ni da yanzu ina da waɗanda zan duba, sai ka jira har na gama kafin mu tafi." Ya faɗa yana ɗaukan abubuwan da ya san zai yi amfani da su. Ya fice ya bar Mubarak zaune yana kallon shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.